Jama'a, muna nan dai har yanzu a kan ci gaba akan me matsala na ƙanƙancewan gaba, yadda za a yi gaban mutum ya kauri. Ka samu wannan haɗin da zan lissafo a ciki. Idan gaba yana sirancewa, baya cika, mutum baya iya gamsar da mace, gabansa yana zama baya iya cika mudu, ya zama cewa ya cika kafa ta mace, ga wannan haɗi da mutum da zai yi, insha Allahu Rabbi. In ba ku manta ba, a wancan bidiyon mun yi bayanin yadda mutum zai haɗa namijin goro da zuma ya bashi ƙarfi, kuma gabansa ya kumburo ya ciko. Wannan yasa yanzu kuma za mu yi bayanin tasirin ayaba. Ko kun san tasirin ayaba ga ɗa namiji? Za ku samu ayaba mai kyau, son samu ka nemi blender mai kyau, sai ka yi blending ɗinta, a markaɗe ta. Idan kuma ba ka da blender ta zamani, ga method mai sauƙi da ake yi. Ka san ayaba tana da laushi, sai a yanke ta ƙanana, sai ka samu ɗan wani abu ko cokali ko maburgi, sai a markaɗe ta, a niƙe ta, a burge ta. Sannan sai a nemo madara Peak milk mai kyau. Idan an samu Peak milk mai kyau, sai a zuba wannan madaran a ciki. Idan ka zuba wannan madaran a ciki ya zama daidai misali, sai ka sha wannan madaran, musamman kafin lokacin da minti 30 ka kwanta da iyali. Za ka sha mamaki yadda gabanka zai kumburo, yadda gabanka zai yi ƙarfi, yadda za ka gamsar. Muna yi wannan abun ba wai magana ce ta iskanci ko na a'a, gyaran aure ne. Don Allah, don Annabi, idan ka san baka da aure, baka da iyali, don Allah kar kai wannan haɗin. Haka mace za ta iya wannan, amma don Allah, ko da kina da aure, ki tabbatar da mai gidanki yana nan, domin ba ma so mu taimako akan abin da ba shi shari'a ta ce a yi ba. Muna yi ne domin gyaran aure. Mun zurfafa nazari da bincike irin wannan matsalar da maza suke samu. Sannan har yanzu dai a nan garin Kano, a gari ne mai albarka da Allah ya ba mu iko muka zo muka kawo branch ɗinmu, wanda za mu na shigowa lokaci zuwa lokaci domin taimakon al'umma. Ko da ba ma nan, za mu bar wakilanmu a wannan gari mai albarka da za su dinga taimakon al'umma. A dukkanin masu buƙatar magunguna da muka haɗa ko kuma kamfaninmu ta yi producing domin taimakon al'umma, zai iya ɗaukan gashi nan WhatsApp number mu kai tsaye in kana wajen ƙasa ne, ko kuma ka kira mu duk inda kake, za mu iya aika maka magani insha Allahu Rabbi. Sannan kuma idan har mutum wannan ya kai ga gaban tana sirancewa ko da yaushe, to zan ce ya lazinci cin ayaba. San samu, kun san ma amfanin ɓawon ayaban kanta? Ayaban nan da kuke gani, ɓawonta akwai sinadaran da yake ɗauka. Daga cikin amfanin ɓawon ayaban, ba wai ma maganin ƙarfin maza ba. Idan ayaban za a wanke ta sosai, a wanke ta musamman a samu irin kal tuffa, ruwan kal wanda yana kashe dukkanin wasu bacteria da wasu ƙwayoyin cututtuka, a wanke ayaban, sai ka ci ta haka, ka ci wannan ayaban a haka. Shi kuma zai magance ma maganin basir, sannan zai daidaita ma ɗabi'an gangan jiki, sannan kuma masu yin zafin jiki ko su je abu yana yawo, duka wannan amfanin ɓawon ayaba da ita kanta gaba ɗaya. Insha Allahu Rabi, ku kasance da mu a koda yaushe, za ku ringa jin mu da sabbin abubuwa da zai dinga taimakon al'umma. Za mu zurfafa bincike domin taimakon ku, saboda ku muke yi al'umma. Kuma ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa da sharing wannan aiki na alkhairi da muke ta yi da kuma taimakon al'umma. Jama'a, daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.